Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallon mu a cikin wannan gari, wato garin wato Bauchi, Ningi, ga mu nan mun shigo cikin wannan gari. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo wannan gidan dambe na garin Ningi, Allah ya mana shigowa Bauchi. Saboda haka ku biyo mu ku ga irin fafatawar da za a yi a wannan gida. Akwai shahararrun 'yan wasa wanda suke cikin wannan gida Gurmaɗa, wanda a yawan Allah da muna sa ran za mu kawo muku su a faɗin duniya, ku ga yadda ake wasan da kudu da Jamus da Gurmaɗa a cikin wannan gida. Saboda haka ku biyo mu zuwa anjima, insha Allah rabi za ku ga inda za a fafata wasa a wannan gida. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a madadin al'ummar mu TV, wanda na tako a cikin wannan gari na Bauchi, wato a Ningi, kamar yadda kuke kallo. Kuma za mu kawo muku wasa zuwa anjima in Allah ya da. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka saba biyo mu a koda yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda a yau gashi a madadin al'ummar mu TV, yau gashi na duro garin Bauchi. Kuma garin Bauchi da na zo, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, a gashi na shigo gidan dambe na garin Bauchi. Kuma yanzu kamar yadda kuke kallo, za mu fara tattaunawa da wato Bahagon da a da dai in kun san wannan yaron, kun san shi Jamus ne, wanda a da yana Bahagon Ali Kanin Bello, yanzu kuma da ya koma ɓangaren kudu. Ka yi wa masu saurare bayanin sunanka kafin mu shiga hirar da za mu ɗan tattauna da kai.
Bahagon Shagon Mada ake cewa da ni.
To, Bahagon Shagon Mada. A tun baya dan dai abin ma da ɗan daɗewa, mun ga da Jamus ne kai, ya aka yi ka koma ɓangaren kudu?
To, tsakani da Allah ni dai Jamus ne, kuma daidai gwargwado Allah ya sa ina yin dambe daidai gwargwado. Amma arewata nan suna guma mu. Ko da yaushe suna jin zalina, yi sa kawai na koma kudu.
Ka koma kudu.
Eh.
To, da ka koma kudu, musamman an ga ƙoƙarin da ka dinga yi a ɓangaren kudu. Kuma har aka ga ka zo ka yi dambe da ɗan tashe wanda ake ganin a wannan lokacin shi yake yin tashe, wanda haka taka ka je jihar Kano. Da kaddara jihar Kano za ku yi dambe da Ramadan, abun bai baka tsoro ba, misali da kaga duba da cewa kaga yana yin tashe?
Eh, ka san dambe yanda take dai, ɗaukaka ce ta Ubangiji, amma ni ka san zuciya ita ce dambe, ba wani abu ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba, amma ni ban tsoro a zuciyata ban kawo ba wallahi.
Yanzu da banku da Ramadan, an ga dai ka kashe Ramadan a farko, amma kuma an ce Ramadan ya zo har ya farke daga baya kuma yana banka kisa, ya magana take ne?
A to, duk wanda ya ga haka magana haka ƙarya ne.
To ya abin yake?
Maganar gaskiya dai, Ramadan farko da na fara zuwa Kano shi ya taɓa buge ni farkon zuwa na. Da ya buge ni Kisa ɗaya mun.
Kisa ɗaya kenan.
Sai aka ɗan kwana biyu, na ɗan kai kamar wata 2 ko 3 sai na je. Da na je na buge shi. Ya ƙara zuwa neman fansa, na ƙara buge shi. Ya zo shi ma ya ƙara samu ya buge ni. 2-2 muke.
To yanzu dai za a ce kai da Ramadan 2-2 kuke.
Eh.
To ana cewa kamar shine koro ka daga jihar Kano.
A shi bai sai ya koro ni ba. Kawai abin da ya sa ni an kallo suna mun barazana ne. Ka san shi yana da supporter. Kuma yana da masoya, suna mun tsoro, suna cewa ni in ina sake ina yin ganganci za su sassare mu hannu. Shi yasa ni kuma na ji tsoro kawai.
Kamar misali kana yin ganganci, in kana yin ganganci kana bige shi ko yaya?
Eh, magana in dai ina yin kama shi. Sai sun ji mu rauni suka ce.
Eh, kai kuma sai ka ji tsoro.
Eh, to eh.
Sai ka gudo.
Eh.
To ya aka ka to kuma baka ga ita ƙungiyar damben ban misali da wannan barazana da ake yi ma?
Yawwa, gaskiya nan ne dai ban gaya mai ba, amma ɗan Liti shi ya san ni mai damba ne, mai zuciyar yin damba ne. Kuma ni Kano gidana ne, akalla na daɗe, na kai shekaru da yawa ina dambe. Na kai shekaru a kusan 8 ko 7 ina shiga Kano ina yin dambe.
Eh. To yanzu gashi kana cikin wannan gari na Bauchi, Ningi. To kana cikin Ningi yanzu. Yanzu misali wani ƙoƙari kai a cikin wannan gidan wanda cewa zaka ga cewa daga zuwan ka nan an bige ka ko kai ka bige daga zuwan ka nan garin?
A daidai gwargwado gaskiya na yi ƙoƙari. Saboda tun da nake garin na akalla zan kai wata wajen 6 ko 7 so So ɗaya na taɓa dafa.
A wannan garin.
Magana da amma ni na bubbuge ya fa a irga.
Ka bibige ya fa a irga.
Eh.
To yanzu me fatan ka da masoyanka?
Wata masoya ina gaishe su.
To kamar mu al'ummar mu TV da muka tattako muka zo har wannan gari na Ningi, garin Bauchi, me fatan ka da wannan gidan talabijin?
A kuma ina gaishe ku, ina muku ban albarka.
To masu kalmar da sauraron mu, alhamdulillah, a madadin al'ummar mu TV, wato da ke TV and radio, ta yi tattaki ta zo har cikin wannan gari wato na Bauchi, garin unguwa garin Ningi, wanda muke tattauna da 'yan damba daban-daban. Kun ji Bahagon Shagon Mada wanda muka tattauna da shi a wannan guri. Ku ci gaba da biyo mu, muna cikin wannan gari na garin Bauchi, kuma in Allah ya da.
Za mu kawo muku wasanni daban-daban a cikin wannan gari na Ningi da irin gudunmawar da 'yan wasan suke bayarwa a cikin wannan gida. Fatan alkhairi.
Barka da bikin Takutaha, da fatan Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara mana son fiyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga tashar mu ta Al'ummar Mu TV, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku ci gaba da bibiyar mu akan kafafen sadarwa ta Facebook, YouTube, Instagram da dai sauransu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu kallon mu, alhamdulillahi yau fa ga mu ga baki ɗaya mu Al'umma TV ta dira a garin Daura kamar yadda kuke kallo. Yau dai ga mu a garin Daura a wannan lokaci kamar yadda kuka gani na da ni da abokanan aiki na a wannan lokacin, da ni Musbahu Kano YouTube.
Da Yusuf Sani Jibrin.
Da kuma Jama'a Shidan Bakar.
To alhamdulillah duk da sauran ma'aikatan namu suna kan hanya ba su ƙaraso ba, kuma muna nan muna dakon su insha Allah rabbi. A sauran ma'aikatanmu na gidan wannan TV a rediyo, wato Al'ummar Mu TV, wanda gashi mun ziyarci wannan gari na garin Daura saboda wannan babban program da za a kaddamar a wannan gida, kuma insha Allah rabbi muna kan hanya. Malam Yusuf, me zaka dan cewa al'umma a wannan lokaci?
Babban kira na ga al'umma shine gaskiya za su so su kalli wannan wasa da za a gudanar a wannan lokaci, a wannan rana da kuma wannan yanayi, saboda kyansa da ƙayarsa, wanda kamar yadda muka saba mutane su suke haɗa wannan competition a lokatance, amma a wannan lokaci ina farin cikin sanar da ku cewa wannan haɗi ne na gwamnati, wato don
Yawwa, masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Kai tsaye da dai daga Katsina, yankin Daura, inda muka kawo musu ziyara, inda kuma muka tarar suna maulidin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanda ga masoya manzon Allah kowa na ce murna da al'ummar mu. Mun kawo ziyara ne daga Al'ummar Mu TV da rediyo. Ku biya mu sannan hankali domin jin mu da wasu sabbin abubuwa. Nagode.